Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yanzu da muke magana daren Talata ne wanda ya daidai da yau na kwana wata? 4 ga watan Shawwal. 4 ga watan Shawwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1439, wanda ya daidai da 18 ga watan 6 shekara ta 2018. A yau insha Allah ta'ala kuma a daidai wannan lokaci, kamar yadda muka ma 'yan uwa musulmi alkawari, za mu fara gabatar da wa'azinmu na goron sallah. Ni mai gabatarwa sunana Muhammad Bashir Bello, an fi sani na da Asalafi Zaria, alkunya ta Abu Abdurrahman. Akwai ayoyi na Alkur'ani da yawa wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayani dangane da cewa asali wannan al'ummar al'umma ce guda ɗaya. Asali wannan al'ummar al'umma ce guda ɗaya. To da aka samu zalunci ya yi yawa, aka samu kama karya ya yi yawa, aka samu ainihin wato rashin mutunta haƙƙi na ɗan adam ya yi yawa, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya fara turo da annabawa, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya fara turo da ainihin manzanni. Shi ne faɗin Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Suratul Baqara: kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa munzirina wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqqi liyahkuma bayna an-nasi fi ma ikhtalafu fihi wa ma ikhtalafa fihi illa alladhina utu min ba'di ma ja'ahum al-ilmu baghyan bainahum. فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. كان الناس أمة واحدة. Asali mutane sun kasance al'umma ne guda ɗaya. Fa ba'atha Allahu nabiyina, sai Allah ya aiko da annabawa, Allah ya aiko da manzanni, mubashirina wa munzirina. Wannan annabawa suna yin bushara ga wanda ya bi ainihin koyarwar da suke zai samu rahama da aljanna, sannan kuma suna yin gargaɗi ga wanda ya saba ma koyarwar da suke yi zai ainihin samu azabar Allah madaukakin sarki. Wa anzala ma'ahum alkitaba bil haqqi liyahkuma bayna nasi ma ikhtalafu fihi. Allah ya saukar musu da littafi da gaskiya don su yi ma mutane hukunci a cikin abin da mutane suka yi saɓani. Fa makhtalafa fihi illa alladhina utu min ba'di ma ja'ahum al-ilmu baghyan bainahum. Waɗanda suka yi saɓani ba su yi saɓani ba face don zalunci daga kawunansu, face don zalunci daga kawunansu. Amma asali shi yasa al-Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Abu Huraira, Abdurrahman ibn Sakhr, Allah ya kara mishi yarda. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: kullu mauludun yuladu ala al-fitra. Duk wanda ake haifa a duniyar nan ana haifar shi ne akan addinin musulunci. Fa abuwahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Sai dai iyayen shi su mai da shi ba Yahude, ko su mai da shi Kirista, ko su mai da shi ba ma guje mai bautan wuta. Amma kowa na haifar shi ne a ainihin addinin musulunci. To shi ne Allah yake ba mu labari cewa waɗanda suka saba ma annabawa, waɗanda suka saba ma manzannin Allah, sun saba ma manzannin Allah ne da annaba saboda zaluncin da yake ainihin kawunansu. Mun san cewa kowane mutum yana da zalunci, da gwargwadon yadda kake kusa da addinin Allah, gwargwadon yadda kake nisa ka nisanci ainihin zalunci. Shi yasa Abubakar As-Siddiq, Abdullahi ibn Uthman Abu Quhafa, ya kasance ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya koyar da shi addu'ar da zai dinga faɗi bayan sallah. Annabi ya ce mai, ka dinga cewa: Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ya Allah, lallai ni na zalunci kaina zalunci mai yawa, wala yaghfiru dhunuba illa ant, Ba wanda yake gafarta zunubai sai kai Allah. Faghfir li maghfiratan min indik. Allah ka gafarta mini gafara mai girma wacce take daga wurinka. Warhamni, Allah ka min rahama, Allah ka ji kaina, Allah ka ji tausayina, innaka antal ghafurur rahim. Lalle kai mai gafara ne, lalle kai mai rahama ne. Shine faɗin Allah madaukakin sarki a cikin ainihin suratul Ahzab: inna aradna al-amanata ala samawati wal jibali wal ard fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ard, lalle mun bijiro da ainihin amana ta alqur'ani ga sama da ainihin ƙasa, wal jibal, da ainihin manya-manyan wa'annan duwatsu, su ma Allah madaukakin sarki ya kawo musu alqur'ani a matsayin su riƙe alqur'ani amana. Fa abaina an yahmilnaha, duk wa'annan manyan halittun Allah madaukakin sarki sai suka ki yadda, suka ce ba su iya ainihin ɗaukan wannan amana ta alqur'ani ba saboda ta yi musu nauyi. Wa ashfaqna minha, suka ji tsoron su ɗauki amana alqur'ani. Wa hamalaha al-insan, amma mutum shi kuma sai ya ce zai iya, sai mutum ya ɗauka. Allah ya ce innahu kana zaluman jahula, lalle mutum ya kasance mai yawan zaluntar kanshi ne, mai yawan ainihin jahilci ne. Mun gane wannan da kyau? Duk wanda kaga bai ba addinin musulunci ba bayan bayanai da hujjoji sun tabbata gare shi, to wannan shine yafi kowa girman zalunci. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya bi bayani a cikin suratul An'am: alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani ba su haɗa imaninsu da zalunci ba, ulaika lahumul amn, waɗannan suna da aminci, wa hum muhtadun, kuma ainihin su ne shiryayyu. Wannan ayar in ji Abdullahi ibn Mas'ud sai ta yi masahabbai nauyin fahimta, sai zan sahabbai sun gaza fahimta, sun kasa fahimta, sai suna tambayan kansu: ayyuna lam yazlim nafsahu? Waye a cikin bai taba zalunta kanshi ba? Waye a cikin bai taba zalunta kanshi ba? Nan da nan suka tafi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka tambaya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya musu bayani. Annabi ya ce abin da ake nufi da walam yalbisu imanahum bi zulmin, ana nufin ainihin ashirk, shirka ake nufi. Ba ku ji abin da Luqman al-Hakim ya ce ma ainihin dan shi ba: inna zulma ya bunayya la tushrik billah, inna shirka la zulmun azim. Ya kai dan dana, kada ka yi ma ainihin Allah madaukakin sarki shirka, lalle shirka wallahi zalunci ne mai girma. Da haka innahu kana zaluman jahula, mutum ya kasance mai zaluntan kanshi ne, mutum ya kasance mai yawan ainihin jahilci ne. To kenan wanda Allah ya aiko musu da manzanni da annabawa suka ƙi bin manzanninsu da annabawansu, da ya ja musu wannan zalunci da kuma me da jahilci. Mun gane wannan da kyau? Da haka duk wanda yake bin shiriyar annabawa da manzanni, za ka same shi yana da ƙarancin zalunta kanshi. Duk wanda yake nisantar shiriyar annaba da manzanni, za ka same shi yana da yawan zalunta ainihin kanshi. Shi yasa al-Imam Ibn al-Jawzi, Abul Faraj Abdurrahman ibn Ali ibn al-Jawzi, Allah ya gafarta mishi, yake ainihin bayani a cikin littafin shi mai suna Talbisu Iblis. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wannan al'ummar Yahuda ta kasu kashi 71, al'ummar Nasara Kiristoci su kuma sun kasu kashi 70 da ainihin biyu. Wannan al'ummar za ta kasu ainihin kashi 73. Mun gane wannan da kyau? Wannan karkasuwar malaman musulunci gaba ɗaya sun yi bayani a cikin littattafai. Shi yasa yau za ka samu aƙidoji mabambanta. Za ka samu akwai ainihin Shi'a, akwai Khawarij, akwai Mu'tazila, akwai Kadariya, akwai Jabariya, akwai aƙidoji mabambanta wanda sun kai wannan adadin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To da farko wannan addinin da ya zo mana, dan mu yanzu da muke rayuwa a nan muna rayuwa ne a ƙarshen duniya. Addinin musulunci ya zo mana ne ta hanyar ainihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai Uqba ibn Amir al-Fihri. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ainihin tara sahabbai. Annabi ya ce musu: ballighu anni walau aya.
Wa haddithu an bani Isra'ila wala haraj, wa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Annabi ya ce ballighu anni wala aya, ku isar da sako daga gare ni ko da aya ɗaya ne. Ma'ana ko da aya ɗaya ka sani ka isar. Annabi ya ce su isar da sako addinin musulunci. Wa haddithu an bani Isra'ila wala haraj, ku ba da labari game da ainihin banu Isra'il, babu laifi dangane da haka. Wa man kadhaba alayya muta'ammidan, duk wanda ya mun ƙarya da gangar, falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya ainihin tattali mazaunin shi a gidan wuta. Wannan sahabin Uqba ibn Amir al-Fihri da ya taho sai da ya tafi ya ta yada addinin musulunci har sai da ya zo garin Maiduguri, ya ta karantarwa, ya ta da'awa har sai da ya zo garin Maiduguri. Shi yasa ku ga a ƙasar Maiduguri an fi samun mafiya makaranta Alƙur'ani, saboda ta nan ne addinin musulunci ya shigo. Za ka ga mafiya mahaddata Alƙur'ani a Maiduguri suke, mafiya makaranta Alƙur'ani gangaren za ka same su a Maiduguri ne, saboda ta nan ne addinin musulunci ya shigo. To wa'annan sahabban na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah madaukakin sarki ya yabe su a cikin Alƙur'ani saboda namijin aikin da suka yi wajen yada wannan addini. Sahabbai sun yi namijin aiki wajen yada addini, sun yi aikin da ko da za ka iya yin irin shi ko ka yi irin shi, to ba za ka iya kaiwa irin darajarsu ba. Shi yasa ayoyin Qur'ani da yawa Allah madaukakin sarki ya yaba ainihin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. محمد رسول الله. Annabi Muhammad manzan Allah ne, dan saƙon Allah ne. Annabi Muhammad dan saƙon Allah ne. Annabi Muhammad ba Allah ba ne, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam dan saƙon Allah ne. Annabi Muhammad masoyin Allah ne. Inna Allah ittakhadhani khalilan kama ittakhadha Ibrahim khalila. Annabi ya ce Allah ya riƙe ni masoyin shi kamar yadda ya riki Annabi Ibrahim ya zama ainihin masoyin shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya samu wasu daga cikin ainihin sahabbai suna neman su zuga shi, su ba shi matsayin da ya wuce nashi. Shine hadisin da Imam Nasa'i ya rawaito a Kitabul Hajj. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tatruni kama atrat an-nasara ibn Maryam inma ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Kada ku zuga ni kamar yadda Kiristoci suke zuga Annabi Isa dan Maryam. Ni bawa ne, faqulu Abdullahi wa rasuluhu, ku ce bawan Allah kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar, waɗanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da tsanani akan kafirai. Sahabbai suna da tsanani akan kafirai, sahabbai suna kafirai tsanantawa, ba sa sauƙi akan abin da ya shafi ainihin kafirci, ba sa sauƙi akan abin da ya shafi munafunci. Ruhama'u bainahum, amma suna da tausayi a tsakaninsu. Sahabbai suna jin tausayin junansu, sahabbai suna ƙaunan junansu, suna tausasa ma ainihin junansu. Walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Zaka ainihin samu sahabbai suna yin ma Allah ruku'u, suna yin ma Allah sujjada, suna neman falala Allah madaukin sarki, suna neman yardan Allah madaukin sarki. Simahum fi wujuhihim min athari sujud. Alamomin da ake gane ainihin sahabbai a fuskokinsu shine wuraren ainihin sujjada. Wannan shine abin da Abdullahi ibn Mas'ud ya ce, karanta ainihin Rijalun wa Nisa'un Hawla Rasul. Da ya zo yana siffanta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ana gane su da alamomin tabo na sallah ainihin a goshinsu. Simahum fi wujuhihim min athari sujud. Zalika masaluhum fi Tawrat. Wannan shine misalin sahabbai a cikin littafin At-Taura. Wannan shine irin misalin da Allah ya bayar na sahabbai a cikin littafin At-Taura. Wa masaluhum fil Injili ka zar'i akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa.
Misalin su kuma a cikin littafin Injila, a cikin Bible, kama ainihin shuka ne ta fito, ta ainihin yin ƙarfi, ta daidaitu, ta tabbata ainihin a diddigenta. Fastawa ala suqihi liyaghiza bihim al-kuffar, dan ya ainihin fusatar da kafirai. To shine al-Imam Ibn Hazm, al-Imam Abu Muhammad Ali ibn Ahmad ibn Hazm, a cikin littafin shi al-Milal fil Fisal wal Ahwa'i wan Nihal, yake cewa duk wanda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke bashi haushi, to dalili ne akan kafiri ne. Duk wanda sahabbai suke bashi haushi, dalili ne akan cewa arne ne, kafiri ne. Dan ga Qur'ani ya ce me? Liyaghiza bihimul kuffar, dan ya ainihin fusatar da kafirai. Da haka kafirai idan sun ji labarin sahabbai, fusata suke yi, fushi suke yi, ba sa jin daɗi. Idan kafirai sun ji labarin ana cewa Abubakar, Umar, Uthman, Aisha, Hafsa, sai ransu ya dinga ɓaci. Saboda me? Saboda ainihin su kafirai ne. Simahum fi wujuhihim min athari sujud. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم. Allah ya yi alkawari ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari daga cikin sahabbai, ajran minhum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya musu alkawarin gafara da lada mai girma da yawa. Na'am, wanda ya imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai bayan da ya imani da Annabi sai kuma ya ridda, sai ya mutu a wannan kafircin nashi, ko za a kira shi sahabi? Ba za a kira shi sahabi ba. Shi yasa Imam Ibn Hajar a cikin littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba ya ce abin da ake nufi da sahabi shine man ijtama'a bin nabiyyi mu'minan bihi wa mata ala al-iman. Duk wanda ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya mutu akan imani, wannan shine sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ainihin Khalaf al-Jumahi, Khalaf al-Jumahi wannan sahabi ne wanda ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma a zamanin Umar sai wani abu ya fusata shi, sai ya bar addini, sai ya ridda, sai ya koma Kiristanci, sai ya mutu a addinin Nasara. Wannan ba za ka kira shi ainihin sahabi ba, ba sahabi ba ne. Mun gane wannan da kyau? Ya haɗu da Annabi, ya imani da shi, amma ya ridda. Wanda ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya imani da shi, sai ya zama a tsakiyar rayuwar shi ya yi ridda, daga baya sai ya tuba, sai ya dawo addini. Wannan shi ma sunan shi ainihin sahabi. Kamar Ahnaf ibn Qais. Ahnaf ibn Qais wannan ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo ya ridda daga baya, bayan rasuwar Annabi. Daga baya kuma sai ya dawo ya ƙara ainihin dawa, sai ya kyautata musulunci shi. Wannan shi ma za ka kira shi sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda sun haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yarda cewa shi annabi ne, shi manzo ne, amma malamai sun yi saɓani wajen kiransu sahabban Annabi. Misali, lokacin da Allah ya ɗauke Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Baitul Maqdis ya sama da shi sama da ainihin sama ta bakwai, mala'ika Jibril shi kuma ya ce ma Annabi baya wuce nan, ba mala'ikan da yake wuce ainihin nan. Da haka Annabi shi kuma ba shi umarni ya wuce, babu wata kuma halitta Allah ta taba ainihin wuce wannan wurin. Annabi ya je ya wuce, ya samu an shimfiɗa mai wata shimfiɗa koriya. Annabi ya zauna ya ainihin yi magana da Allah, ya an so salloli guda 50. Daga nan aka ci gaba da rage wa'annan sallolin har sai da suka dawo guda biyar. Annabi Isa alaihi salam yana nan da ran shi, yana ainihin nan da ran shi. Ya haɗu da Annabi a lokacin da Annabi ya yi miraji, lokacin da Annabi ya tafi sama. Shin ko za a kira shi sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam? Malamai sun yi saɓani, wasu suka ce Annabi Isa ma sahaba Annabi ne, saboda ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sannan ya haɗu da shi a sama, sun haɗu sun yi magana, sun tattauna, har ya ce ni'mal abdu salih, ni'mal rajulu salih, madalla da mutum nagari, madalla da bawa nagari. Wayansu malaman suka ce a asali Annaba an aiko shi ne zuwa ga mutanen ƙarshen zamani, mutanen ƙarshen duniya, wanda mu ne al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka mu da muka imani da Annabi, mu ne idan mun gan shi ido da ido za a ce mana sahabban shi. Amma Annabi Isa Ba a aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Annabi Isa alaihi salam. Da haka ko da sun haɗu a sama, ba za a kira shi sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Mun gane wannan da kyau? Akwai al-mukhadram, akwai waɗanda ana kiransu mukhadram, wanda suna da rai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ba su ga Annabi ba, amma sun yi imani da shi. Misali, Sarki Najashi, sarkin ƙasar Habasha, wanda sarki ne yana kan addinin Kiristanci. Lokacin da kafiran Makka suka matsa ma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka dinga yin masahabbai azaba. Khabbab ibn al-Arat, haka za a samu mashi a sa shi a cikin wuta, sai wannan mashin ya yi jajazir, a ɗauko shi a nana a bayan shi, kitsen da yake bayan shi ne zai kashe ainihin wannan mashin. Khabbab ibn al-Arat haka zai zo ya rarrafo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Shin ba za ka roƙa mana Allah ba ne?" Annabi ya ce, "Ku ƙara yin haƙuri, ku ƙara yin haƙuri." Sumayya, mahaifiyar Ammar ibn Yasir, ita ce shahidiya ta farko a addinin Musulunci. Mashi suka ɗauka sai da ya jajazir, aka ɗauka aka ainihin sa a cikin al'aurarta, a haka Allah ya mata rasuwa. Wannan azaba ta yi tsanani. Su Bilal ana sa su a sahara, rana tana yin zafi, ana ɗaukar manyan duwatsu ana sawa kan ƙirjinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai a yi hijira tafi ƙasar Habasha wurin Sarki Najashi. Shi wannan zai bar su yi addinin su, kuma sarki ne wanda yake bin addinin Annabi Isa alaihi salam. Da haka ya yarda da wahayi, ya yarda da annabawa. Da aka je, Jafar ibn Abi Talib ya tashi ya karanta ainihin ayoyin cikin Suratu Maryam. Ya karanta mai, ya ji kissoshin haihuwar Annabi Isa alaihi salam, ya ji kissoshin Maryam. Daga nan shi ma ya gamsu da addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya karɓa addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa da ya rasu, mun karanta hadisi a nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbai a Madina. Annabi ya ce a yi mai sallar jana'iza, saboda ya rasu a matsayin mumini, a matsayin musulmi. Amma me yasa bai bayyana ba? Saboda ainihin mutane shi, in ya bayyana za su kashe shi. Mun gane wannan da kyau? Najashi ba za a kira shi sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda bai ga Annabi ido da ido ba. Mun gane wannan da kyau? Akwai ire-iren wa'annan suna na ainihin da yawa. Qur'ani ya yabi sahabbai ayoyi da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabi sahabbai a hadisai masu ainihin ɗumbin yawa. Allah yana cewa, "Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim wa anzala as-sakinata 'alayhim wa asabahum fathan qariba." Laqad radiyallahu 'anil mu'minina, haƙiƙa wallahi Allah ya yarda da ainihin mu'minai, idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, lokacin da suka maka ainihin mubaya'a a ƙarƙashin itaciya, a lokacin da ake Hudaybiya. Annabi ya shirya aikin hajji, ya koro hadaya, sahabbai sun taho daga ainihin Madina. Annabi ya zo garin Makka zai yi aikin hajji. Da Annabi ya zo, sai mutanen Makka suka ce ba su yadda Annabi ya shigo Makka ba, yaƙi ya zo. Annabi ya ce shi ba yaƙi ya kawo shi ba, ibada ta kawo shi. Suka ƙi yadda. Annabi ya tada Usman ibn Affan, domin Usman ibn Affan yana daga cikin masu kuɗi a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana da alfarma, ya ba wani jari, ya taimaki wani, ya ainihin ba wani hatsi, ya ba wani kaza, yana da alfarma a garin Makka. Ba za su iya kashe shi ba, ba za su iya cin mai mutunci ba. Annabi ya ce je ya zauna da su ya tattauna akan cewa su bari Annabi ya shigo garin Makka ya aikin hajji. Suka ce ba su yadda ba. Nan da nan sai ya zama Usman ibn Affan ya yi jinkiri wurin dawowa. Daga nan sai munafukai suka fara yaɗa, ai an kashe Usman ibn Affan. Annabi sallallahu alaihi wasallam, jita-jita ta yi ƙarfi. Annabi ya ce in dai an kashe Usman, to yaƙi dole za mu yaƙi ainihin mutanen garin Makka. Da haka Annabi ya ainihin ajiye hannun shi ya ce a mai mubaya, a mai cappa. Sahabbai gaba ɗaya suka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya. Nan daga baya kuma sai gashi an ga Usman ya dawo. Ashe ƙarya ne ainihin munafukai suka yaɗa. Wannan ya faru a wannan azumin da muke ciki. 'Yan Shi'a sun yaɗa cewa sarkin musulmi ya sanar da cewa ran Alhamis ne za a yi sallah. Suka yaɗa, suka faɗa matan aure, suka faɗa ma kowa. Magana ce ƙarfi ta fara tasiri a cikin wayansu mutane. Daga baya sai muka gano, sai muka yi bincike, muka gano cewa ashe 'yan Shi'a ne suke yaɗawa, saboda 'yan Shi'a ba su ɗauki azumi da musulmi ba. Da haka Ba sa son su yi sallah ba da ainihin musulmi ba. Idan suka yi sallah ba da musulmi ba, su fita da ba. Shi yasa sai suke son su kawo shubha da rudani yadda su ja sarkin musulmi baƙin jini. Haka sai muka ce a ƙarya ne, sarkin musulmi bai faɗa ba. Muka buga waya Lagos, aka buga ko ina, aka tabbata, aka ce to shikenan. To haka da aka sai an yi taka tsantsan wajen jita-jita. Yanzu bai za a fara faɗa a ce wuri kaza kaza zai faru, kaza kaza, shikenan sai a fara yaɗawa. Kafin gari yanzu ya waye, sai ka ga magana ta biya Najeriya nan gaba ɗaya. Daga nan sai ka ga mutane sun tashi sun fara yin reacting, sun fara aiki a bisa jita-jita. Abinda munafikai suka yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ke, suka ce an kashe Usman, aka kusa a yaƙi. To wannan mubayar da aka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulun nar man baya ta shajara. Duk wanda ya ma Annabi mubaya a ƙarƙashin wannan itaciyar ba zai taɓa shiga wutar jahannama ba. Sahabbai suna da yawa wanda suka yi mubaya, akwai su Abu Bakr, su Umar, su ainihin Usman. Usman yana garin Makka, amma Annabi sai ya riƙe ɗaya hannun shi, sai ya ce ga hannun Usman na mai mubaya, Usman ibn Affan. Da haka wannan yana daga cikin ayoyin da Allah maɗaukin sarki ya yaba ainihin sahabbansa ainihin a cikin ainihin Alƙur'ani. Sannan Allah ya ce lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Allah ya ce lil fuqara'i al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim. Ma dalla ga mabukata talakawa muhajirai da aka fitar da su daga cikin ainihin gidajensu. Aka fitar da su daga gidajensu. Ukhriju min diyarihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Suna neman falala Allah, suna neman yarda Allah, suna ainihin taimakon addinin Allah, suna ƙarfafa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ulaika humus sadiqun, wa'annan su ne suke yi da gaske. Wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana, sai kuma waɗanda suka tattali gida da imani, su ne suwa? Su ne mutanen garin Madina. Wa'annan su ma sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, kafin zuwa ainihin muhajirai sai mutanen garin Madina suka yi tattalin gida, suka yi tattalin masauki, suka yi tattalin wurin kasuwanci, suka yi tattalin imani, suka yi tattalin komai. Yuhibbuna man hajara ilayhim, suna son wanda ya hijira ya zo wurin su. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, ba sa jin kunci game da abin da ainihin suka bayar. Mutumin garin Madina zai yanka gidan shi ya baka rabi, amma ba zai ji ya damu ba saboda imani. Mun gane wannan da kyau? Zai ɗauki matan shi ya baka, ya ce ga nan ka zaɓi wanda kake so, sai ka zaɓa ya saka sannan ainihin ka aura, amma ba zai ji kunci ba, ba zai ji ainihin damuwa ba. Mutumin garin Madina zai tafi da kai rumfar shi ta kasuwa ko katuwar gonar shi ta inabi da dabino, zai raba ma biyu, ya ce ka ɗauki rabi, shi kuma ainihin zai riƙe rabi, amma ba zai ji wani abu ba saboda imani. Shi yasa Qur'ani yake yaban su, wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, ba sa jin wani kunci daga abu da ainihin suka bayar a cikin kirazansu. Wa yu'thiruna ala anfusihim, suna fifita ainihin abu akan kawunansu, akan karan kansu, walau kana bihim khasasa, ko da nasu ne na musamman, amma sai su fifita, sai su ainihin ba mutumin garin Makka wanda ya hijira ya taho garin Madina. Mun gane wannan da kyau? Allah ya ba ainihin sahabbai nan. Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ku ne mafi alherin al'ummar da aka fitar don su amfani al'umma. Ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni da abu mai kyau, wa tanhauna 'anil munkar, kuna hana mummuna, wa tu'minuna billah, kuma kuna yin imani da Allah. Mun gane wannan da kyau? Duk wa'annan ayoyin Allah madaukakin sarki yana yaban sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wal ladina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu an. Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin, Marigaya na farko daga cikin muhajirai, wallazina tabauhum bi ihsan, da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa, radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Wa adda lahum jannatin tajri tahta al-anharu khalidina fiha, dhalika al-fawz al-azim. Allah ya musu tattalin wata aljanna ta musamman wanda ƙoramu suna gudana ainihin a ƙarƙashinta. Zalika al-fawz al-azim, wannan shine rabo mai girma. Mun gane? Laqad taba Allahu 'ala an-nabi wal muhajirin wal ladina tabauhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma an kadat tazighu qulub fariqin minhum thumma taba 'alayhim liyatubu innahu bihim lara'ufur rahim. Allah ya karɓi tuban annabi, Allah ya karɓa ainihin tuban sahabbai da muhajirai da waɗanda suka biyo baya, da Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu, Allah maɗaukakin sarki ya yafe musu. Bayan Allah yana cewa a cikin suratul Fath, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna wallahu bima ta'maluna khabir. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal, wanda suka ciyar kafin a ci garin Makka da yaƙi, kafin a ci garin Makka da yaƙi, sahabban da suka ciyar da dukiyarsu, suka yi da'awa, suka ba da jininsu, la yastawi minkum, ba za su yi ɗaya da ku da sai da aka ci garin Makka da yaƙi, Makka ta waye gari ta zama garin musulunci, sannan kuka dawo kuka ciyar, kuka yi imani da Allah. Mun gane wannan? Wa qatal, suka yi yaƙi, ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu. Waɗannan suna da girman lada daga waɗanda suka ainihin ciyar daga baya kuma suka yi yaƙi daga baya. Wa kullum wa'ada Allahu al-husna, amma Allah ya ce dukkanin su Allah ya musu alƙawarin kyakkyawa. Ina ma'anar al-husna? Aljanna. Al-Imam Ibn Hazm a cikin littafin Al-Milal wan Nihal, Al-Milal wan Nihal, ya ce wannan dalili ne karara akan cewa duk sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam yan aljanna ne. Domin Qur'ani ya ce wa kullum wa'ada Allahu al-husna, dukkan wayannan sahabban Allah ya musu alƙawarin aljanna. Mun gano wannan? Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah masani ne game da ainihin abin da sahabbai suke aikatawa. Was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun. Was-sabiquna as-sabiqun, marigayan farko, ulaika al-muqarrabun, waɗannan su ne makusanta Allah madaukakin sarki. Sullatun min al-akhirin wa qalilun min al-awwalin, sullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin. Suna da yawa a cikin mutanen farko, amma ba su da yawa a cikin mutanen ƙarshe. Duk wa'annan ayoyi ne na Alƙur'ani da yawa wanda Allah madaukakin sarki ya bi sahabbai shi ya ainihin jinjina irin aikin da sahabbai suka yi wajen ɗaukaka wannan addinin, irin aiki na jajircewa da sahabbai suka yi wajen ɗaukaka addinin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah Allah fi ashabi, la tattakhizuhum gharada, faman ahabbahum fa bihubbi ahabbahum, wa man abghadahum fa bibughdi abghadahum, wa man adahum faqad adhani, wa man adhani faqad adha Allah, wa man adha Allah yushiku an ya'khudhahu Allah. Allah Allah fi ashabi, ina hada ku da Allah, ina hada ku da Allah game da sahabbaina. La tattakhizuhum gharada, kada ku riki sahabbai a matsayin manufa. Ya zama manufanka kawai ka ci mutuncin sahabbai, manufanka ka zagi sahabbai, manufanka ka ce mata annabi ta yi zina, manufanka ka ce ka zagi Abubakar, ka ce ya zalunci Fatima. Kaka ya zama manufanka su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. La tattakhiduhum gharada, faman ahabbahum fa bi hubbi ahabbahum. Duk wanda ya so sahabbai, Annabi ya ce ya so su ne saboda yana so na, soyayya ta ce ta sa ya so sahabbai. Wa man abghadahum fa bi bughdi abghadahum. Duk wanda ya ki sahabbai, kiyayya ta ce ta sa ya ki sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa man azahum faqad azani. Duk wanda ya cutar da sahabbai to ni ya cutar, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa man azani faqad aza Allah. Duk wanda ya cutar da ni, hakika ya cutar da Allah. Wa man aza Allah yushiku an ya'khudhahu Allah. Duk wanda ya cutar da Allah, Allah madaukakin sarki zai ainihin kama shi. Kaga yanzu wannan hadisin da Imam Ahmad ya rawaito a cikin littafin shi mai suna Al-Musnad, hadisi ne wanda yake yana ƙarfafa ainihin girmama aikin da sahabbai suka yi, sannan yana haramta ɗaukar sahabbai a matsayin manufa, cin mutuncin sahabbai, Zagin sahabbai, aibanta sahabbai, wannan hadisi yana fada da wannan. Al-Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Abu Hurairah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La tasubbu ashabi, falau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin zahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu." Annabi ya ce kada ku zagi sahabbaina, falau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin zahaban, da a ce za a samu ɗaya daga cikin ku zai ciyar da kwatankwacin mudu ɗaya na zinare, kwano ɗaya na zinare, ma balaga mudda ahadihim, wallahi ba zai kai mudu ɗaya na ainihin abin da sahabbai suka ciyar dangane da ɗaukaka addinin Allah ba. Wala nasifa wa annabi ya ce ba ma zai kai rabin shi ba. Mun gano wannan da kyau? Da a ce ɗaya zai ciyar da dutsen Uhud na zinare, sahabbai su ciyar da mudu ɗaya, to dutsen Uhud nan da ya ciyar ba zai kai ainihin mudu ɗaya da sahabbai suka ainihin ciyar ba. Wannan yana nuna daraja da matsayi da ɗaukaka da na ainihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah yake cewa a cikin suratul Tauba: "Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana." Illa tansuruhu, idan ba ku taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, faqad nasarahu Allah, haƙiƙa Allah ya taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya. In akhrajahu alladhina kafaru, lokacin da kafirai suka fitar da Annabi sallallahu alaihi wasallam daga ainihin garin Makka. Kaga ba kafirai ne suka fitar da Annabi daga garin Makka ba, amma sun tsara za su kashe Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dama haka halin wanda yake gajiyayye, haka hilatul ajizai. An kawo musu ayoyin Qur'ani, an kawo musu hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, an kawo musu dalilai, an kure su, sun rasa yadda za su. Da haka sai suka tsara abin da za a yi shine a yayi yadda za a kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya za a yi? Suka yi taro a Darun Nadwa. Suka yi taro a Darun Nadwa, aka ce yanzu an samu kabila ɗaya ta kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kabilar Banu Hashim za su yaƙi wannan kabilar sai sun karar da ita. Da haka abin da za a yi shine a samu kowace kabila, a samu mutum ɗaya ya riƙe takobi a kowace kabila daga cikin kabilun Larabawa. Annabi yana kwance, sai ainihin a riƙe takobi sai a datsa Annabi, sai su kashe Annabi, sai ya zama kabilu ne suka yi taron dangi wajen kisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da Allah yake faɗi cikin suratul Anfal: "Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyaqtuluka aw yukhrijuk." Ka tuna lokacin da kafirai suke makirci dan ainihin su kashe ka ko su fitar da kai daga garin Makka. Wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Suna yin makirci, Allah madaukakin sarki yana shirya musu makircin da ya fi nasu. Wallahu khairul makirin. Allah shine mafi alherin masu ainihin shirya ainihin makirci. Mana Allah yana mayar musu da makircinsu. Suna kulla makirci za su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yana mayar musu da makircinsu. Da haka sun gama tsara wannan, sai Allah ya sako ma Annabi da wahayi. Allah ya ma Annabi bayani, Allah ya sanar da Annabi. Sai Annabi ya kira Ali ibn Abi Talib, ya ce mishi ya kwanta akan gadon shi, shi zai yi hijira, zai bar garin Makka. To dama Abubakar, Abdullahi ibn Usman, Abdullahi ibn Abi Quhafa, Abubakar As-Siddiq ya kasance tun kafin wannan lokaci yana ta tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma ya maikin Allah, ya shara mi hijira, ya shara mi hijira? Annabi yana ce maka ya haƙuri, ina jira ainihin wahayi. Ma wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi baya magana kan san zuciya sai an mai wahayi. Yana ta tambaya Annabi, Annabi yana ce mai yayi haƙuri, yana tambaya Annabi yana ce ya haƙuri. Da haka Abubakar ya tsara, ya siya raƙuma wanda za su ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam daga kogon Hira zuwa ga ina? Zuwa ga ainihin garin Madina. Ya siya wa'annan raƙuma. Ya ɗauki hayan mushriki, amma wanda yake mai amana. Mushriki ne a garin Makka amma mai amana. Abdullahi ibn Qurayt. Abdullahi ibn Qurayt Khirit, masani ne, ya san hanya. Ya ɗauke shi, ainihin aka yi kwadugo da shi, za a biya shi. Zai nuna masa Annaba hanyar da za su bi su yi hijira zuwa Madina yadda kafiran Makka ba za su gansu ba. Mun gane wannan da kyau?
Sannan Abubakar ya kara tsarawa, in sun shiga kogo za su yi kwanaki a kogo yadda za a gama duba su a ko'ina za a rasa su. Za su buƙaci abinci, wa zai kawo musu abinci? Da haka sai ya sanya Asma'u binta Abi Bakr, ita ce za ta kawo musu abinci. Za su buƙaci ainihin ya zama ba a san inda suke ba. Mutanen garin Makka, balaraban jahiliya yana da kaifin basira. Idan ka taka sahara ka tafi, in ya zo ya kalli wurin zai ce wani ne ya wuce. Idan ka ci ƙwallon dabino ka wurgar da dabino, yana ganin ƙwallon dabino zai ce wannan dabino ne na Madina, ko wannan dabinon Makka ne, ko wannan dabinon Ta'if, saboda Allah ya musu kaifin ƙwaƙwalwa. Da haka kaga kenan idan ta zo tana kawo musu abinci, ta ainihin zo kogon Hira ta kawo musu abinci ta koma, idan mutanen garin Makka suna neman Annabi sallallahu alaihi wasallam, in suka bi wannan hanyar za su gano ko za su gano ba? Za su gano. Da haka Abubakar ya samu Amir ibn Fuhaira. Amir ibn Fuhaira makiyayi ne. Idan Asma'u ta zo ta wuce, sai shi kuma sai ya koro awakin shi, sai awakin shi sai su zo su wuce. Da haka awaki sun bi ta ainihin kan kafan Asma'u, za a gane kafanta ba za a gane ba. Bayan da Abubakar ya kammala wannan gaba ɗaya, daga nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hijira. Riwayoyi biyu suka zo. Riwaya ta farko, sai Allah madaukakin sarki ya sa ma kafiran Makka bacci daidai lokacin da za su yi wannan kisa. Da haka sai suka kwanta suna ta bacci. Annabi sallallahu alaihi wasallam tuni sun yi hijira sun tafi ainihin da Annabi da Abubakar da Abdullahi ibn Qurayz. Sun bi ta can bayan garin Madina, sun bi wata ɓarauniyar hanya, ainihin za su yi hijira. Shi kuma Aliyu yana kwance a gadon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai da Aliyu ya fito sai ya gansu suna bacci. Sannan sai ya tayar da su, ya ce musu, a kuke nema? Suka ce Annabi. Ya ce ai Annabi baya da. To daga nan suka gano cewa Annabi ya yi hijira. Sai aka bazama neman shi. Sai aka tara mutanen garin Makka gaba ɗaya. Aka ce duk wanda ya gano inda Muhammadu yake sallallahu alaihi wasallam, za a ba shi raƙuma jajaye guda 200. Raƙuma jajaye, kamar yanzu ne a ce za a baka manya-manyan jifa-jifai na miliyan 30-30 guda 100. Ya kake gani? Guda 100 jib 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 guda 100 za a baka su sababbu tal a leda. Da haka suka bazama ana ta nema Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine abin da Allah yake cewa in yukhrijuka alladhina kafaru thaniya ithnaini, na biyun mutane biyu, idh yaqulu li sahibi, yayin da yake ce ma abokin shi, la tahzan, kada ka damu, kada ka yi bakin ciki, inna Allah ma'ana, lalle Allah yana tare da mu. Waye na biyun mutane biyu? Waye na biyun mutane biyu? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad shine na biyun mutane biyu. Al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin littafin Al-Fawaid ya kawo daidai wannan gaban, ya fitar da abubuwa masu ɗimbin yawa ƙarƙashin shi. Shine lokacin da Annabi suka je suka yi hijira da Abubakar, aka shiga kogo, wanda ya fara shiga kogo shine Abubakar. Abubakar ya fara shiga kogo. Da Abubakar ya shiga kogo, sai ya ainihin zauna ya duba ya ga ba wani abun cutarwa, ba maciji, ba kunama, ba komai. Sannan sai ya ce babu laifi, za ka iya shigowa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan Annabi Muhammad ya shigo. Mun gane wannan da kyau? Shi yasa da suna cikin kogon sai zama cewa ga su kuma kafiran sun zo sun samu Annabi a cikin kogo. Sai Allah nan da nan Allah ya sa girgizo ya yi saƙa a cikin kogon, ya yi gida. Da haka da suka zo suka ga bakin kogon, sai suka ga ai ga girgizo ma ya yi gida, wannan ba zai yi a ce mutane sun shiga cikin wannan kogon ba. Shi yasa wani su malaman suka ce Annabi ya hana kashe girgizo. Duk da wasu malaman hadisi sun ce hadisin bai inganta ba. Annabi ya hana kashe girgizo saboda wannan abin da ainihin girgizo ya yi. To da Abubakarin ya gansu sai ya ji tsoro. Tsoron ba kan shi yake jin matsoro ba, yana jin tsoron kar su ga Annabi su kama Annabi su kashe shi. Da haka sai ya ce me? Sai ya ce ainihin lau ta ra'sahu la absarana, law ta ra'sahu ahaduhum la absarana. Da ɗaya daga cikin su zai kasa da kanshi da sai ya gama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Aba Bakr, ma zannuka bi ithnaini Allahu thalithahuma. Ya kai Abubakar, me kake zaton mutane biyu wanda Allah shine ainihin na ukun su?
Me kake zaton mutane na biyu wanda Allah shi ne na uku? Mun gane wannan da kyau? Kaga Abubakar ya nuna damuwa, ya nuna ainihin kada kafirai su kama annabi a cikin kogo su kashe shi. Sai annabi ya ƙarfafa zuciyar shi, annabi ya bashi haƙuri cewa Allah shi ne na ukunsa, Allah zai ainihin taimake su. Shi ne Qur'ani yake cewa saniyar naini, na biyun mutane biyu, in ya qulu li sahibi, yayin da yake ce ma abokin shi. Waye abokin shi? Shine Abubakar. Waye yake magana? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. La tahzan, kada ka damu, inna Allah ma'ana, lalle Allah yana ainihin tare da mu. Kaga da yake Allah ya fi kowa adalci, sai Allah ya kaddara Abubakar shi ne na farko a babin hijira, annabi shi ne na biyu. Me yasa? Saboda da aka zo kafin annabi ya magana hijira, Abubakar ya fara magana ya shara mai hijira. Kaga Abubakar ya riga annabi magana ya sha za a yi hijira. Da aka zo neman abin da za a hawa hijira, Abubakar ya fitar da kuɗi. Abubakar yana da dirhami 4,000, dirhami 40,000, ba 4,000 ba, dirhami 40,000 a garin Makka. Shi yasa lokacin da Abubakar ya musulunta, ya dinga siyan bayi irin su Bilal, yana ɗaukar wannan kuɗi yana siyan bayi irin su Bilal. Kafin Abubakar ya bar garin Makka, sai da ya zama ya karar da kusan 2/3 na dukiyar shi. Da ya je garin Madina kuma, annabi ya shirya ya ce duk wanda yake da dukiya ya kawo, za a tafi jihadi. Abubakar ya ɗauki duk abin da yake da shi na dukiya ya kawo ma addinin musulunci. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma nafa'ani malun ma nafa'ani malu Abubakar, babu dukiyar da ta amfana da ni yadda dukiya Abubakar ta amfana da ni. Mun gane wannan da kyau? Kaga Abubakar ya fara tambaya annabi yaushe za a yi hijira. Shi yasa sai Allah ya ce saniya sunayi. Abubakar ya fara neman raƙumi lokacin da za a yi hijira. Abubakar ya nemi wanda za su kawo annabi abinci a cikin kogo. Abubakar ya nemi wanda zai nuna musu hanya su hijira. Abubakar ya nemi makiyayin da zai kora awaki akan hanyar da Asma'u za ta wuce. Da ana tafiya hijira, Abubakar shi yake shiga gaba. Sai ya zama cikin tsoro, suna barin garin Makka sai ya zama cikin tsoro. Kada ya zama cewa kafiran nan ma suna gaba, za su zo ta gaba su kashe annabi. Da haka Abubakar sai ya sauri sai ya shiga gaba. In ya shiga gaba sai ya dawo dama, sai ya dawo hagu, sai ya dawo baya, hankalin shi ya kasa kwanciya. Shi yasa Allah ya kira shi saniyar sunayi, na biyun mutane biyu. Sai Allah ya kaddara Abubakar ya zama na farko, annabi ya zama na biyu. Da aka je kogon Hira, Abubakar ya fara shiga cikin kogon Hira, ba annabi ya fara shiga ba. Shi yasa Allah ya ce saniyar sunayi. Mun gane wannan da kyau? Zama a cikin kogon Hira, Abubakar ya fara zama, ba annabi ya fara yin zama ba. Sannan sai da ya ga komai yayi dab, ya duba gaba ɗaya ramukan da suke cikin kogon Hira, ya ga babu macizai, babu kunamu, ba komai. Sannan sai rami ɗaya rage ya duba ba, sai ya sa kafa shi sai ya toshe. Ashe akwai wani katon ainihin baƙin kunama, baƙin kunama. Da haka sai ce ma annabi ya shigo, sai annabi ya shigo. Annabi ya shigo, sun yi tafiya sun gaji. Annabi ya kwanta a cinya Abubakar. Mun gano wannan da kyau? Annabi ya kwanta a cinya Abubakar. Wannan kunama kuma sai ya fara harbin Abubakar. Nan da nan Abubakar shi kuma ya fara zuba, idan shi suka canza, nan da nan yanayin shi ya canza, amma ya ƙi motsi saboda kada annabi sallallahu alaihi wasallam ya farka. Wannan wani irin soyayya ne. A cikin wannan kogon ba suke kwana, a cikin kogon tsakiyar sahara ne duniya, ba kowa ba komai, cikin kogo a nan suke kwana. Abubakarin baya iya bacci, a nan yake bacci a kan cinye shi. Amma yanzu sai ka samu wani ɗan shi'a yana zagin Abubakar, sai ka samu wani bakauye kazami, sai ka ji ya ce ai Abubakar ya zalunci Fatima, ya hana ta gadanta, ya yi kaza, ya yi kaza, da haka zalimi. Duk wannan lokacin da Abubakar ya shiga kogo yana ba annabi kariya, ina kuma yana wurin? Yana wurin? Baya wurin. Duk malaman shi'a ina suke? Suna wurin? Ba sa wurin. Me yasa ba zo sun taimaki annabi ba a lokacin? Amma Abubakar ya taimaki annabi, ya taimaki addinin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba da kariya.
Ya ba da dama, ya ba da dukiyar shi, ya ba da jikin shi, ya ba da komai nashi. Shi yasa da yake Allah sarkin adalci ne, sai Allah ya ce tsari ya ne na biyun mutane biyu. Annabi ne na biyu, Abubakar na farko a wajen hijira, ba wajen falala ba, ba wajen matsayi ba. In ya kula li sahibihi la tahzan, yayin da yake ce ma abokin shi kada ka ji bakin ciki, kada ka damu. Shi yasa malaman musulunci gaba ɗaya sun yi jima'i akan duk wanda ya ce Abubakar ba sahabi ba ne ya zama arni. Saboda Qur'ani ne ya ce Abubakar sahabin annabi ne. Idh yaqulu li sahibi, yayin da yake ce ma abokin shi la tahzan, kada kai bakin ciki, inna Allah ma'ana, lalle Allah yana ainihin tare da mu. Mun gane wannan da kyau? Shi yasa akwai falaloli da darajoji da matsayi wanda Allah madaukakin sarki ya ba Abubakar, wanda duk sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya samu wannan matsayi. Na farko, duk sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya fara musulunta sai Abubakar. Abubakar ne farkon wanda ya fara musulunta. Shi yasa in ka zo kana magana da Shi'a sai ce ma ya zai Allah madaukakin sarki ya faɗa dangane da Annabi Ibrahim. Wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Qala inni ja'iluka fi an-nasi imaman. Qala wa min dhurriyyati. Qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Allah ya ga ma Annabi Ibrahim cewa wannan shugabancin na manzanci, azzalimai daga cikin tsatsan dangin Annabi Ibrahim ba su samu wannan shugabancin na annabta ba da manzanci. Sai su ce da haka Abubakar ya samu kanshi a jahiliya, Umar ya samu kanshi a jahiliya, Usman ya samu kanshi a jahiliya. Da haka waɗannan sun samu kansu a lokacin da sun taɓa zaluntar kansu, suna shan giya, suna bautan gunki, suna kaza, suna kaza. Da haka bai halatta su zama su ne khalifofi bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma Ali ibn Abi Talib bai samu kanshi a jahiliya ba. Kaga wannan maganar ba daidai ba ce. Abu Bakr bai taɓa yin jahiliya ba, bai taɓa yin jahiliya ba. Ko a jahiliya Abubakar bai taɓa shan giya ba. An tambaye shi me yasa, ya ce saboda tana zubar da mutunci. Bai taɓa shan giya ba. Abubakar ba shan giya a jahiliya. Mun gane wannan da kyau? Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya bayyana cewa ya musulunta, ya zama ainihin annabin Allah, Allah madaukakin sarki ya mai wahayi. Wane ne mutumin farko da ya fara gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam? Abubakar. Abubakar shine mutumin farko da ya fara gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ali ibn Abi Talib a lokacin ma yana ɗan ƙaramin yaro, bai balaga ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yake kula da Ali ibn Abi Talib, shi yake kula da shi, shi yake ainihin bashi sutura, abinci, komai shi yake bashi. Da Annabi ya da ya dawo ranar ta sai ya ce ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Khadija bayan da Annabi ya taho gida ya ce mata zammiluni zammiluni, ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni. A lokacin Khadija ta yi imani da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne. Ta ce saboda ne innaka latasilu rahim wa tahmilu al-kalla wa tu'inu ala nawa'ibil haqq. Ta ce saboda kana sadar da zumunci, kana ainihin taimakon mutane, kana ainihin tsayawa akan gaskiya, ba ka taimakon ƙarya, da haka kai annabin Allah ne, Allah ba zai taɓa tabar da kai ba. Wayannan su ne mutane uku da suka fara musulunta a addinin musulunci: Khadija, Khadijatul Kubra, Ali ibn Abi Talib, sai Abubakar Siddiq. A cikin sahabbai Abubakar ne ya fara ainihin musulunta. Shi yasa ta hanyar Abubakar sahabbai da yawa sun musulunta. Ta hanyar Abubakar ne Usman ya musulunta. Ta hanyar Abubakar ne ainihin Talha ya musulunta. Ta hanyar Abubakar ne Abdurrahman ibn Auf ya musulunta. Ta hanyar Abubakar ne ainihin aka samu sahabbai masu ɗimbin yawa sun musulunta. Shi yasa shine farko. Da haka Allah ya ce sani yasnaini idh huma fil ghari, na biyun mutane biyu, na biyun mutane biyu. Da haka duk sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda yake da daraja da falala da matsayi irin Abubakar. Akwai wata shubha mai ƙarfi wanda yan Shi'a suke yadawa, wanda wannan shubha har ta fara tasiri a zakatan wayansu daga cikin uwa Ahlus sunna, cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo rasuwa bai faɗi cewa in ya rasuwa ne khalifan shi ba.
Wannan kuskure ne. Annabi ya faɗa. Alqadi Abu Ya'la, al-Imam Alqadi Abu Ya'la, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman mazhabin Hanabila, ya tafi akan wannan ainihin fatawar. Haka al-Imam Ibn Taymiyyah shi ma ya tafi a cikin wannan fatawar a cikin littafin shi mai suna Minhajus Sunna fi naqd kalam Shi'ati wal Qadariyya, Minhajus Sunnati Nabawiyya fi naqd kalam Shi'ati wal Qadariyya. Wata mata ta zo ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da buƙata, tana sa Annabi ya saurare ta. Annabi ya umarce ta ta koma ta je ta dawo. Sai ta ce ma Annabi, idan ban same ka fa? Annabi ya ce, fa in lam tajidini fa'ti Ababakar, idan baki same ni baki je wurin Abubakar. Wannan me yake nunawa? Mana idan ta zo Annabi ya bar duniya, sai Annabi ya ce ta je wurin Abubakar. Wannan ƙarara dalili ne akan cewa Annabi ya ainihin gamsu da cewa Abubakar shi zai zama khalifa bayan rasuwar shi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, iqtadu bil ladina min ba'di, ku yi koyi da wanda suka zo bayana. Sai Annabi ya ce me? Sai Annabi ya ce Abubakar na Umar. Ku yi koyi da Abubakar, ku yi koyi da Umar. Wannan hadisin shi ma karara dalili ne akan cewa Abubakar shi ne zai zama khalifa bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi bai da lafiya, ya ce ma Aisha da Hafsa, muru Abubakar falyusalli bin nas, ko umarci Abubakar ya mutane sallah. Sai Aisha ta ce ainihin Abubakar yana da raunin zuciya, yana da kuka, in an sa shi zai ta kuka kaza kaza, a sa Umar ya yi sallah. Annabi ya ce, muru Ababakar falyusalli bin nas, ku umarci Abubakar ya mutane sallah. Suka ƙara ja, Annabi ya ƙara faɗa. Annabi ya ce, ku ƴan uwa Annabi Yusuf ne, ku umarci Abubakar ya mutane sallah. Haka Annabi ya sa Abubakar ya yi sallah. Abubakar shi ya ja sallah, Annabi yana kwance bai da lafiya. A cikin sahaba akwai wanda suka haddace Qur'ani, mutum huɗu suka haddace Alqur'ani a sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da Annabi yake da rai. Mutum sahabbai huɗu suka haddace Alqur'ani a lokacin da Annabi yake da rai. Sauran sahabban sun haddace wani ɓangare, ba su haddace wani ɓangare ba. Na farko Ubayy ibn Ka'ab ya haddace Alqur'ani gaba ɗaya lokacin da Annabi yana da rai sallallahu alaihi wasallam. Na biyu Zaid ibn Thabit ya haddace Alqur'ani gaba ɗaya lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai. Na uku Abu Zaid ya haddace Alqur'ani gaba ɗaya lokacin da Annabi yana da rai. Sunan shi Abu Zaid, an fi sanin shi da ainihin Qais ibn Maskan ibn Za'ira, Qais ibn Maskan ibn Za'ira. Sannan sai Mu'adh ibn Jabal. Wayannan guda hudun sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, su suka haddace Alqur'ani daga farko zuwa ƙarshe Annabi yana da rai. Amma Annabi bai ce a sa su su limanci ba. Sai Annabi ya ce, muru Ababakrin falyusalli bin nas, ko mace Abubakar ya mutane sallah. Mun gano wannan da kyau, saboda matsayi da daraja da falala na Abubakar as-Siddiq, as-Siddiq al-Akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Abdurrahman ibn Abi Bakr, ya ce, ud'u li bi kitab, ka zo mini da ainihin littafi. Aktubu kitaban, zan rubuta wani irin rubutu. Mun gane, li Allah ya tamanna mutamanni, kada wani mai buri ya buri, wa yaqulu ana ahaq, ya ce ni na fi cancanta, wa ya aballahu wa rasuluhu wal mu'minuna illa Ababakar. Allah da manzansa da mu'mine ba sa son kowa, sun ki yarda da kowa sai Abubakar. Ma'ana kada Annabi ya rasu wani ya ce ni ne cancanta zama khalifa, ni ne cancanta zama shugaba, ni cancanta zama ainihin mataimakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah da manzan Allah kuma babu wanda suka gamsu da shi sai Abubakar. Annabi ya rubuta. Duk wa'annan nasoshin hadisan ƙarara suna tabbatar da cewa Abubakar shine ainihin ya cancanta ya zama khalifa bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa lokacin da Abubakar Allah ya ma Annabi rasuwa, duk sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa ya kiɗime, kowa ya ruɗe. Umar zara takobi yayi a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk wanda ya ce Annabi ya rasu, Annabi ya bar duniya, sai ya filla kanshi. Duk wanda ya ce Annabi ya rasu, ya filla kanshi. Kuma da gaske yake. Ya ce Annabi ya je munajati ne ya gana da Allah, Irin yadda Annabi Musa ya je munajati ya gana da Allah, Annabi yana nan zai dawo. Saboda babu wata musiba, babu wani bala'in da ya samu musulmi fiye da rabuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da gidan duniya. Ita ce musiba mafi girma, abu mai nauyin da ya samu ainihin muminai. Abubakar yana wata unguwa a bayan garin Madina, yana da gida, yana da mata a can. Ya dawo sai ya samu gaba ɗaya mutanen garin Madina kowa yana kuka, Madina ta koma ana ta kuka, Annabi Allah ya mai rasuwa. Yana shigowa sai ya tafi masallaci, yana zuwa sai ya samu Umar ya ainihin riƙe takobi ya ce duk wanda ya ce Annabi ya rasu sai ya fulla kanshi. Abubakar ya wuce ya shiga ɗakin Aisha, wanda akwai ƙofa kai tsaye daga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ɗakin Aisha. Ya shiga ya duba ya ga, ya tabbatar da Annabi ya ga gidan duniya. Ya kisan Annabi, ya sumbanci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce tsibta hayyan wa mayyitan ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kana yin kanshi lokacin da kake da raya ma'aikin Allah, haka yanzu da ka bar duniya ma kanshi kake yi. Sannan sai ya dawo masallaci, ya ma Umar magana, Umar ya fusata, sai ya hau kan mumbari, sai ya fara yin ainihin khutuba. Ya kammala khutuba sai ya jawo aya: wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Annabi Muhammad ba kowa ba ne face manzo. An samu wayansu manzannin da yawa da suka wuce kafin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sun zo sun yi manzanci, sun yi annabta, manya-manyan manzanni irin su Annabi Musa, manya-manyan manzanni irin su Annabi Ibrahim, manya-manyan manzanni irin su Annabi Isa, manya-manyan manzannin Allah irin su Annabi Dawud, Annabi Suleiman, Annabi Yusuf, Annabi Yaqub, sun zo sun wuce. Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsu. Illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. An samu manzanni da yawa sun wuce kafin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Afa in mata, shin yanzu idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu ya bar duniya, aw qutila, ko aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, kowa sai ya ridda ya bar addini. Wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Duk wanda ya ridda ya bar addinin musulunci to ba zai cutar da Allah da komai ba. Wa sayajzi Allahu shakirin. Sannan Allah madaukakin sarki zai saka ka masu gode masa. Daga nan Umar yana jin wannan ayar sai ya saki takobi, shike ya ci gaba da kuka. Kowa kuma sai ya fara karanta wannan ayar a Madina: wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtu. Kowa sai ya zama kamar ranar ne aka saukar da ayar. A lokacin duk ina sauran sahabbai, a lokacin ina su, ina Ali ibn Abi Talib, a lokacin ina Usman ibn Affan, ina Umar, ina manya-manyan sahabbai, duka kowa ya shiga cikin wani yanayi. Amma da yake Abubakar ya fi kowane sahabi ilimi, yasa suke cewa Abubakar afqahuna, Abubakar a'lamuna. Abubakar ya fi mu fahimtar addini, ya fi mu ilimi. Shi ya fahimci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kusa barin gidan duniya. Domin Annabi ya yi ishara wa yansu hadisai cewa Allah ya ba wani bawan shi zabi akan ya zaɓi zama da shi ko kuma ya zaɓi ainihin zama da ‘yan uwan shi, sai wannan bawan ya zaɓi zama da Allah madaukakin sarki. Sai Abubakar ya fahimci cewa Annabi ya zaɓi ya koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Da haka a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar yana da falala da darajar da kowa bai da shi. Na farko, waye ainihin abokin Annabi lokacin Annabi yana matashi kafin Annabi ya zama annabi? Abubakar ne. Kafin Annabi ya zama annabin Allah, Abubakar na abokin shi. Bayan da Annabi ya zama annabin Allah madaukin sarki, ya zama manzon Allah, Abubakar shi ne abokin shi. Wane ne ya fara ainihin gazgata Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya Isra'i da Miraji? Abubakar ne. Duk duniyar Makka, duk duniyar duniya gaba ɗaya kowa ya kafirce, an kiyarda Annabi ya yi Isra'i da Miraji. Amma da aka zo aka gaya ma Abubakar, ya ce ya tabbata ya faɗa, aka ce ya ce to zan gaskata shi akan abin da ma ya faka. Daga na aka samu as-Siddiqul Akbar. Kaga Abubakar ya fara gaskata Annabi. Abubakar shi ne abokin Annabi a lokacin da yake matashi. Abubakar shi ya fara gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubakar shi ne wanda ya ɗauki ɗaya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Abubakar ya kwana tare da Annabi, sun kwanta a wuri guda tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubakar ya ci abinci tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sha ruwa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubakar ya yi sallah, Annabi ya bi baya yana mamu, Abubakar yana ainihin liman. Mun gano wannan da kyau? Abubakar shine sahabin farko wanda ya fara makwabtaka da Annabi a cikin kabari. Da aka birna Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar shine sahabin farko da ya fara makwabtaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubakar yana da falala da daraja masu ɗumbin yawa wanda ainihin ba su da ainihin iyaka. To da wannan ne za mu gane cewa wanda ya fi cancanta ya zama khalifa. Abin da ya sa muke wayannan bayanan, saboda nan gaba Shi'a ba ta mutu a Najeriya ba. Nan gaba Shi'a za ta dawo ne Shi'a ilmiya, ba Shi'a ta Zakzaky, ta sara da suka da kisa ba. Za ta zama Shi'a ne na ilimi. To da haka za ka zama ɗan Shi'a zai kawo ma shubha. Mun gane wannan da kyau? Zai kawo ma aya, zai kawo ma hadisi, za ka iya ba shi amsa. Sai ka san wayannan abubuwa ilmance, ba zafin kai ba. Da haka 'yan Shi'a suna da dalilai da suke kawo cewa Ali ibn Abi Talib shine ya kamata ya zama khalifa bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna da dalilai na hadisai, suna da dalilai na ayoyin Alqur'ani. Suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man kuntu maulahu fa Aliyun maulahu." Suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Aliyun minni wa ana minhu." Suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Allahumma wali man wala wa adi man ada wansur man nasarahu wa khzul man khadalahu." Suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha." Mun gano wannan da kyau? Duk wa'annan suna cewa hadisai ne kararan da suke tabbatar da Aliyu ya kamata ya zama khalifa bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha. Wannan hadisi ne wanda a cikin hadisin babu inda Annabi ya ce Aliyu zai zama khalifa. Ko akwai? Babu. Ni ne birnin ilimi, Aliyu ne ƙofar wannan birnin ilimin. Wannan ya nuna cewa Ali shi zai zama khalifa? Bai nuna ba. A wurin 'yan Shi'a, Aliyu ibn Abi Talib ya fi kowa ilimi a cikin sahabbai. Aliyu ibn Abi Talib yana da cikin sahabbai masu ilimi, yana da baiwa, yana da ilimi. Mu ahli sunna muna son sahabbai duka, muna ƙaunar su. Muna son Ahlul Bait gaba ɗaya, muna ƙaunar su, ba ma ware kowa. Amma Abubakar ya fi Aliyu ilimi, ya fi shi tsoron Allah, kuma ya fi shi gudun duniya. Mun gane wannan da kyau? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tashi sanya limanci sai ya sa Abubakar, tare da cewa Aliyu yana da rai, amma sai Annabi ya sa Abubakar, sai Annabi bai sa Aliyu ba, kuma Aliyu yana da rai. Tare da cewa akwai sahabban da suka haddace Alqur'ani a zamanin Annabi, irin su Qais ibn al-Maskan ibn Za'ira, irin su Mu'adh ibn Jabal, amma Annabi bai sa su ba, sai ya sa Abubakar, saboda Abubakar ya fi kowa ilimi a cikin sahabbai. Mun gane wannan da kyau? Ana madinatul ilmi wa Aliyun babu. Wannan hadisin bai inganta ba, wannan hadisin bai tabbata ba. Gaba ɗaya malaman hadisi gaba ɗaya sun tabbatar da cewa yana daga cikin hadisan ƙarya wanda aka jingina ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Karanta littafin Al-Fawaid al-Majmu'a fi ahadith al-mawdu'a na Malam Muhammad ibn Ali ash-Shawkani, ya kawo wannan hadisin, yayi bayanin cewa hadisi ne na ƙarya, bai da asali. Karanta littafin Tanzihu Shari'ati al-Marfu'a an akhbar Shari'ati al-Mawdu'a na Imam Ibn Iraq, ya yi bayanin wannan hadisin. Karanta littafin Imam Ibn al-Jawzi, Kitabul Mawdu'at, ya kawo wannan hadisi a cikin hadisan ƙarya wanda aka danganta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Karanta Al-La'ali al-Masnu'a fil Ahadith al-Mawdu'a na Imam Suyuti, ya kawo wannan hadisin a cikin hadisan ƙarya da aka danganta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na biyu, Aliyun minni wa ana minhu, ni daga Aliyu nike, Aliyu ma daga gare ni yake. Suka ce wannan dalili ne akan cewa Aliyu ya zama khalifa bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba dalili ba ne, saboda wannan maganar Annabi ya faɗe ta akan sahabbai biyu. Annabi ya faɗi akan Al-Abbas, Annabi ya ce, "Al-Abbas minni wa ana minhu." Abbas daga gare ni yake, ma'ana Al-Abbas yana daga cikin ahlu baiti Rasulillah, wanda sunan shi Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Mahaifin shi shine kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Shi ya haifi mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da haka shi jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne kai tsaye. Alaƙar shi ta fi alaƙar Ali ibn Abi Talib, domin Ali ibn Abi Talib shi ɗan ɗan Abu Talib ne. Kowa ya san yadda Abu Talib ya ainihin kai matuƙa wajen ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya a lokacin da Annabi yana dawa garin ainihin Makka. Ya ƙi yadda kafiran Makka su cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ƙi yadda kafiran Makka su azabtar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko su kashe shi ko su mai wani abu. Da haka wani lokaci Annabi yana sallah a Ka'aba, aka ɗauko salata zuwa mahaifa na tinkiya, sai suka ɗauko suka sa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da jini da ƙazanta da kashi da komai aka zo aka zuba. Wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ainihin karatun Qur'ani a Ka'aba, suka kama shi suka fara.